Ce na gode wa Allah Ubangiji wa ta'ala.
Me kake fata a wannan gasa? Me fatan ka?
Fata na wannan dambe ni ma in zama wani, in ci motan Allah yadda.
Gargajiya wal la ilaha gargajiya wal la ilaha wai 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 wa a ɗaya su shi hutu su dawo ta.
A zagaye na biyu dan ban gasar motar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an shigo damba na uku a zagaye na biyu. Ga yana ana damban tsakanin Ebola daga ɓangaren yankin kudu da shi da Dogon Dogon Sani Gidan Kande daga ɓangaren yankin arewa. Kamar yadda gani a dambe na farko, Bagon Alƙanin Bello ya cire Shagon Barbare, na biyu kuma Shamsu Dan Zaki ya cire Ɗan Sharif, dukansu daga ɓangaren kudu aka cire su, kuma arewa ta guda biyu suka fito. Yanzu ma hakan da dambe ne da ya haɗa kudu da arewa, Ebola da shi da Dogon Dogon Sani Gidan Ɗan Kande. Ga damban nan dai ana fafatawa tsakani. Ga nan Mustapha Kurkuɗa mai horarwa yana ƙorafi bisa point da ake cewa Ebola ya fita waje, shi yana ganin kuma Ebola bai fita ba.
Magana a saurara. One point akan dogon.
An dawo, Ebola yana da point ɗaya, Dogon Dogon Sani bashi da point. Wannan dambe ya ƙare, domin kuwa an doke Ebola daga cikin wannan gasa. Dogon Dogon Sani Gidan Kande ya fito. Saboda haka ga yanan arewatawa suna ta murna, suna ta murna, suna ta murna a wannan gasa. Gashi nan dai ana ta tsalle-tsalle da guje-guje da iface-iface a cikin wannan fili. Yanzu dai abu yana nema ya harime, ana ya faɗi, wasu suna bai faɗi ba tsakanin 'yan kallo. Gashi nan dai ana tantancewa akan wannan dambe tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Dogon Dogon Sani Gidan Ɗan Kande. Yanzu dai haka ana tantancewa a ganin shin ya tabbata an samu nasara ko kuma ba a samu nasara ba. Idan ya zama da cewa kowa ya faɗa cikin su, za a dawo a sake wannan dambe. Amma idan ya nuna cewa a cikin su akwai wanda ya faɗi, to shikenan za a ba nasara ga wanda Allah ya ba sa'a. A halin yanzu dai gashi nan jami'an mu suna ci gaba da nuna muku abin da ke faruwa dangane da wannan gasa. Yanzu dai gashi nan a halin yanzu ana duba abin da yake faruwa. Shin Gashi nan dai ana duba a halin yanzu. Gashi nan dai ana ci gaba da dubawa shin a ina nasara take. A wannan dambe gashi nan dai ga dogon dogon Sani gidan ɗan Kande, ga Abdulrazak Ebola. Muna nan muna ci gaba da dubawa wanda Allah ya ba nasara tsakani.
Ba magana point, za su koma dambe uku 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 so uku, ba magana point. Ba magana point, ba magana point, za su koma sabon dambe minti uku uku so uku.
A masu kallo, kamar yadda kuke gani, bayan da aka kara tsakanin Ebola da kuma Dogon Sani, ga yadda wasa ya kasance, inda a daidai wannan lokaci an sake dawowa domin alkalin wasa da sauran masu faɗa aji a wurin sun yanke hukuncin cewar za a sake wasa a wannan karo domin fitar da gwani a ciki, wanda abin da ya nuna cewa duka su biyun sun faɗi, domin hoto da aka ɗauka na bidiyo ya nuna cewa Ebola ya je ƙasa, shi ma Dogon Sani ya je ƙasa, domin hannunsa ya je ya shafa ƙasa. Wannan ne ya kawo cewar alƙalin wasa ko kuma mahukunta sun mayar cewar a sake karawa, inda aka ba da minti 3 domin karawa. A daidai wannan lokaci za ku iya ganin cewa Ebola ya fito fili, shi ma Dogon Sani gashi nan yana naɗe hannunsa. Ga alƙalin wasa nan Shagon Amadi ya naɗa musu, ga yawa Dogon Sani ya fito ya shirya. To ga Dogon Sanan da Ebola za a sake karawa a tsawon minti 3. Alƙalin wasa Shagon Amadi ya hura. Abdulrazak Ebola shine da sanye da ja daga kudawa, Dogon Sanin gidan ɗan Kande shine daga arewa, inda za a hura damban na minti 3. Ga nan, ga su nan sun sake, ga su nan Ebola ya shirya, domin in kuka san tarihin Ebola a fagen wasan dambe, abu ne mai tsaho inda kowa ya san shine kamar jagora ko kuma shugaba a fagen wasan dambe. A daidai wani lokacin Sanin gidan ɗan Kande yaro ne matashi da yake ƙoƙarin fitowa yanzu. Duk inda ya buge Ebola ya tabbata cewa shi ma ya shiga sahun gwanayen 'yan dambe a ƙasar nan. Gashi nan dai kowa yana ƙoƙarin kaiwa ɗan uwansa kaimar duka. To gayi nan dai, gayi nan dai, kowa yana kallon kowa, kowa yana kallon kowa. Ga Ebola nan yana tafako. Sanin Gidan Ɗan Kande shi ma ga nan. To, ga dai yadda wasan yake wannan, kowa yana fakon kowa. Har yanzu ba a kai ga kaiwa kowa duka ba. To, ga Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande nan. To, ga nan na abin ya kai ga kokawa, abin ya kai ga kokawa, abin ya kai ga kokawa. To, ga nan, ga nan, alƙalin wasa ya raba kokawar, alƙalin wasa ya raba wannan dambe. An yi minti 1 da rabi. Ebola yana cewar an tsokane mar ido. Ga Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande nan shi ma yana, Ebola yana cewa an tsokane mar ido, amma wannan ba shi ba ne. Ko a wata shekara da ta wuce, Ebola a wasansu na ƙarshe tsakaninsa da Garkuwan Cindo, haka ya ce an tsokane mar ido. Ga nan dai a turmi na biyu, a turmi na biyu Ebola da Sanin Gidan Ɗan Kande sun sake baje kolinsu. Ga su nan, kowanne na kallon kowa, wa zai fara kai wa naushi. Shi dai Sanin Gidan Ɗan Kande yaro ne matashi, yanzu yake tasowa a fagen wasan dambe. Shi ko Ebola tsohon zakaran dambe ne na Najeriya, kuma kowa ya san Ebola. Duk inda aka yi maganar dambe a Najeriya za a faɗi Ebola. To, Sanin Gidan Ɗan Kande ko yaro ne, gahi nan ya kai ma duka, gahi nan ya yi wa Ebola duka, gahi nan ya yi wa Ebola duka, ya kai wa Ebola duka, ya same shi. Ko yaya Ebola ya ji wannan duka? Har yanzu Ebola ya kasa miƙa hannunsa gare shi. Gahi nan, dama abin da ake kyautata so, wa zai kai wa wani daushi. Ebola na tafa ko zai iya kaiwa. Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande yaro ne matashi. To, ga nan dai, anya anya, Ebola ne ko da gaske? Mu yadda muka san Ebola da yadda ya zo wannan wasa fa ba ƙaramin wasa ba ne, domin wasan gasar damben cin kofin gwamna ne. Saboda haka duk wani fitaccen ɗan wasa a Najeriya ya zo wannan wuri, kuma yana wannan wuri. Kuma wannan wasa ne wanda duk inda aka kammala shi, in dai aka fitar da Ebola, watan Ebola ya fita daga wannan gata. Ga magoya bayan nan ana ta tafi. To, amma wani gefe na gano John Cena a filin. Ga John Cena daga yankin arewa, shi ma ya zo. Ga Bahagon Sanin, ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda nan, shi ma daga ɓangaren arewa. Shi kuma Ebola shi ne jagoran kudawa. Su kuma Guramaɗa, na hango Garkuwan Cindo, wanda shi ne tsohon zakaran gasar nan, wanda a bara shi ya ci mota da aka sa domin wannan gasar. Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande ga hina yana zagaye fili, alamar bai gaji ba. Shi ko Ebola ga can shi ma a watan mai horar musu ko mai ba su yawara, Kwarkwada, shi ma tsohon ɗan dambe ne, ya gaya wa Ebola cewa ga irin abin da zai yi. To, ga nan dai an sake fitowa karo na uku. Wannan shine karo na uku da za a hannan. Shine karo na uku. Ga Ebola da Sanin Gidan Ɗan Kande nan. Ga Ebola nan da Sanin Gidan Ɗan Kande. Ga Ebola nan da Sanin Gidan Ɗan Kande. To, ga alƙalin wasa nan Shagon Amadi. Ina ƙoƙarin, to, ya sake cewa a dawo fage. Dambe tsakanin Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande da Ebola a kashi na uku. A kai na uku. A turmi na uku, ko yaya wasan nan zai kasance? Kowanne a karo na farko mun ga yadda ta kasance, karo na biyu mun gani, ga karo na uku. To, ga dai Ebola nan, ko yaya za ta kasance? Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande yaro ne matashi da yanzu ke tasowa a fagen wasan dambe. To, ko ya za a yi? Kudawa fa hankalinsu ya tashi, domin sarki nasu da suke gani shine sarkin dambe a kudu, watan Ebola yana nan. To, Gayi nan, gayi nan. To, an tsaye da wasa, an tsaye. Ebola ya dawo. To, gayi nan dai, Ebola ya kai hari ga Sani Gidan Ɗan Kande. To, Sani Gidan Ɗan Kande shi ma ya je, shi ma ya kai nasa, shi ma ya kai nasa. To, gayi nan dai, an sake komawa. Koya za ta kasance? Har yanzu dai muna nan muna kallo, muna kuma sauraron yadda za ta iya kasancewa tsakanin Ebola da Sanin Gidan Ɗan Kande. Gayi nan dai, wata mai horowa da ɓangaren Kudawa, wata Kwarkwada, hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi. Gayi nan, domin duk abin da ake so, shi dai Ebola shi ne jagoran Kudawa, shi ne sarkin damben Kudawa. Kuma gashi yau akwai alamar cewar za ta iya kasancewa yau in aka kashe Ebola kusan kamar an gama da Kudawa ne, domin shi ne jagoransu. Su kuwa Arewawa akwai irin su Bahagon 'Yan Sanda yana nan, akwai irin su John Cena, duk suna nan. Watan akwai kuma Ali Kanin Bello, duka ga su nan waɗanda su ma fitattu ne wanda za a iya wannan. Su kuma a ɓangaren Guramada akwai Garkuwan Cindo, akwai Mai Takwasara, Dogon Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu, duk ga su nan. To, ga yi nan dai, har yanzu a wannan karon ba wanda ya kai wani hari. Har yanzu ga yi nan, kowanne yana kallon kowa, yana neman inda zai kai wani hari. To, ga su nan ina. To, ga yi nan dai, ga yi nan dai. Wannan wasa koya zai kasance? To, ga yi dai, ga yi nan dai. Wayo Allah na. Ebola ya kai, amma ina, bai same shi ba. Ebola ya kai hari, bai same shi ba. Dogon Sani Ɗan Kande ya kare ko ya goce. Shi ne ga nan yana ta ƙoƙari, shi ma zai mayar. Ga nan yana ta fakon Ebola, ga nan shi ma ya kai mar, ga nan shi ma yana ta kai mar, ga nan shi ma yana ta kai mar. Shi Dogon Sanin Ɗan Kande, watan alamarsa yana da ƙarfi a ƙafa, a ƙasa, domin ƙafofinsa a dire suke. Shi kuma Ebola mutum ne da yake da ƙarfi a ƙirjinsa, kuma ga nan ƙarfa. Shi kuma Dogon Gidan Sani Ɗan Kande yaro ne mai tsawo, amma yana da kyau a ƙasa, ƙafafunsa sun kama ƙasa. Shi isa duk wani inda za a kai mar hari yana da ƙoƙarin kariya. To, alƙalin wasa Shagon Amadi ya tsaye da wasan, ya tsaye da wasan domin zuwa hutu, domin zuwa hutu. Da hida John Cena, wanda suna daga cikin fitattun 'yan wasa a arewa, wanda ana kallon su kusan in har aka fitar da Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande, akwai irin waɗannan 'yan wasa irin su Bahagon Yagon 'Yan Sanda, akwai irin su John Cena, akwai Ali Kanin Bello, duk daga ban na hango Garkuwar Cindo a zaune, shi ma yana jira. Akwai Dogon Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu, akwai, to, ga su nan su ma, yayin da Kudawa duk ga su nan a zaune suna jira. Kudawa ga su nan, shagon nasu ko kuma sarkin dambansu shine, watan shagon nasu, sarkin dambansu shine Ebola. Ga Ebola ga can gaban mai kiɗa ana ziga shi domin in ya tashi dawowa zai iya dawowa da ƙarfinsa. To, shi daman wasan dambe ya gaji watan wuri, wasan dambe sai da kiɗa, ba zai yiwu ba. In kuma kalla a filin nan kaɗai akwai 'yan makaɗa wajen guda uku wanda duk fitattun makaɗa ne a ƙasa, kuma tsofaffin makaɗa ne. Kowane lokaci inda aka yi batun dambe, to ba ka rasa labarin Ɗan Mori. A cikin manyan makaɗa a filin akwai kamar Sarki Husaini da kuma Labaran, duk ga su nan. Ga Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande nan ya sake dawowa fili. To, to, Ebola dai ga can dukkan makaɗa suna zagayawa ana suna kiransa. To, watan ni abin da ke bani mamaki da wasan dambe shine yadda ko ina suke ba da gudunmuwa ga mutanensu, musamman ga Abdulrazak Ebola nan ya zagaya wajen masoya, inda kowanne masu addu'a na yi, masu ba da taimako na yi. Shi kuma Sanin Gidan Ɗan Kande ga yi can ana yi malli. To haka wasan dambe ya gada, kowane lokaci akan samu irin wannan. So ba bin mamaki ba ne don kun ga ɗan wasa. Ba abun mamaki ba ne a kowane lokaci in kuka ga ana wasan dambe, makaɗa da magoya baya dukkansu wuri ya ce ba abin da ake. To wannan dai abin da ya kawo jinkirin nan bai wuce yadda masoya ke kiran 'yan wasan kamar Sani ɗan Gidan Ɗan Kande, inda yake shiga ana ba shi liƙi. Ga yi can ya je ana yi man liƙi. To haka ake yi a filin dambe. Za a ga masoya sun kirawo ɗan wasa. To, ga alƙalin wasa nan. To, ga wani taimako nan ma da wani ya kawo wa Ebola, inda ya bashi hular saƙi ya sa. Ga hular saƙi ne an bashi an sa domin ba da taimako. Shi dai dama wasan dambe ya gaji wannan abun. To, ga Sanin Gidan Ɗan Kande nan da Ebola sun sake shiga fili inda za a kara ƙarshe. Wannan wasa ba ƙaramin wasa ba ne. Ebola tsohon ɗan wasa ne. Sanin Gidan Ɗan Kande tsohon ɗan wasa ne, amma matashi ne domin ya daɗe yana bautar wasan dambe. Yanzu yake ƙoƙarin fito da kansa, da inda ya samu nasara kan Ebola ya shiga sahun ƙwararru ko fitattun 'yan wasan dambe a jihar Kano ko a ƙasa baki ɗaya. Ga Ebola nan, ga Ebola nan. Ebola yana ta juyawa, yana ta juyawa, ta ina zai kai mar hannu. Shi ma Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande yana ta ƙoƙari. Ga nan dai, har yanzu, har yanzu an kasa samun wanda zai kai wani. To kowa bakan kowa yake, kowa bakan kowa yake. Ga yi nan Ebola. To, anya, anya, to, anya, anya, to, anya, anya, to. Ga alƙalin wasa nan, ga alƙalin wasa nan. Alƙalin wasa ya ɗaga Ebola a matsayin wanda ya ci wasa. Alƙalin wasa ya ɗaga Ebola a matsayin wanda ya ci bayan da Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande ya faɗi. Faɗuwar da ya yi ba wai dukansa aka yi ba, ba wai dukansa aka yi ba. Gociya ya je shi ne ya zame ya faɗi. Gociya ya je inda ya zame ya faɗi. To kuma ga masoya nan ko magoya bayan Ebola suna ta tsalle suna zagaye shi. Wannan shine yadda Wannan shine ga Ebola nan da magoya baya.
Zuwa yanzu dai an riga gardama ta ƙare, an raba ta. Ebola ya samu nasarar lashe wannan gasa a dambensa na farko a zagaye na biyu. Kuma kamar yadda kuka ji dukkan wani bayani da ya gabata cewar wannan gasa ta ɗauki hankali matuƙa, amma da ma kaddara ta zo, Allah shi ya san mai rabo, shi ya san mai sa'a ciki.
Eh to, ba abin da zan ce a wannan damben, saboda wannan damben ya bani mamaki, ya ne tunanin shi ba haka ba. Wannan ƙalubale na shiga na fita a cikin wannan damben, ban taɓa tunanin zan shige shi ba a wannan damben, saboda wallahi ban taɓa tunanin za mu sha ruwa ni da wannan yaron ba. Amma ka san mu ba a dole, kuma ba a ma Allah dole, abin da Allah ya rubuta shi ne. To hakan ma mun gode ma Allah. Ubangiji Allah ya gyara mana gaba, kuma Allah ya ba mu sa'a akan abokanan wasan mu.
Menene fatanka a wannan gasa?
To fata na ga wannan wasa shine Allah ya sa a yi lafiya, a ƙara lafiya, albarkan Annabi Muhammadu, kuma Kudawa za su ci wannan gasa in Allah ya yarda.
Magana ta gaskiya, wannan damba mutukar farin ciki Allah ya tabbatar mun da shi. Ƙalubale ne wanda na same shi wanda ban taɓa tsintar kaina zan tsince shi ba. Ka san a kulla halin in kana da gwani naka, to dole fa maƙiya sun masa yawa a ka. To duk da haka ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Yanzu ishara ce da Allah ya saukan mun da shi. Za mu je mu group mu ci gaba da wannan gwani nawa ya ci gaba da warwasawa, kuma darajar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan mota sai ya ƙara maimaita ta ya ɗauke ta.
A matsayina na Jamus cikakke, ko ba komai Allah ya bani nasara. Dan damban nan da ya buge Ebola aka hana, aka ce inconclusive, ko shekara bai yi da fara damba ba ya buge shi. A hakan ma bai buge shi ba, a hakan ma bai buge shi ba, sai da aka yi murɗa murɗa aka sai wasan ya je yin kafa ya zame sannan ya faɗi. Don haka ni ina gode wa Allah, ko shekara ɗan dambe na bai fara yin damba ba, amma sai da aka yi masa inconclusive. Don haka ni duk lokacin da zan kyankyasar ɗan dambe, ba na kyankyasar rago, ba na kyankyasar wanda za a yi makuɗi. Sak muke buta mu, sai dai hannu ya raba.
Sani da zamani. Ya za ka bayyana mana yadda ka kalli wannan wasa tsakanin Dogo Ebola da kuma Dogo Dogon Sani gidan Kande?
Eh to, ita gaskiya dama ga harkar wasa ita dambe, in Allah ya sa ga wuri kana da ɗaurin gindi, babu yadda ba a yi. Don wannan kisa a bara ma haka muka yi da inda aka ce wanda ya riga faɗuwa ya faɗi, kuma shi aka ba kisa. Amma tun da abun yanzu haka kuma kowane na ɗaurin gindi, kawai sai a ba su suwa wasa, kuma wanda Allah ya ba Allah ya ba shi, wanda Allah ya ba ba kuma ya haƙura.
To a ɓangaren kallo sun tashi suna hayaniya, suna ganin wasu suna ganin kamar an danne musu haƙi. Me za ka faɗa akan haka?
Eh to, ka san ita dama ita samfota, duk yadda kai farin jini wani lokaci sai kai bakin jini, sannan duk yadda kai farin jini wani sai ya sauka sai wani ya ƙi ka, ko ba haka ba? To wallahi wannan wasa tsakanin ɗan kallo da ɗan kallo sai dai kawai mu yan dambe mu sa ido mu yi kallo, ba abu da za mu ce musu.